Wata sabuwa, farashin gas a Najeriya zai ƙara tashi a mako mai zuwa. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Bayan ibtila'in tsadar man fetur da ya saka al'umma a gaba, jama'a suka koma yin amfani da iskar gas, kamar yadda 'yan kasuwa suka nuna cewa farashin zai tashi a mako mai zuwa. A rawaito cewa shugaban ƙungiyar masu sayar da iskar gas ta Najeriya, Olatunbosun Oladapo, ya ce ya kamata masu amfani da iskar gas su jajirce don ƙarin farashin da za a fara a mako mai zuwa. Ya ƙara da cewa daga cikin dalilin da ya sa aka yi bitar farashin da aka yi niyya a kasuwannin duniya, hauhawar haraji da tsadar jiragen ruwa, ƙarancin kuɗin sabulu da faɗuwar darajar naira. Ya ce kuma za a fara mako mai zuwa saboda farashin ƙasashen duniya ya tashi, farashin jiragen ruwa ya hawa kuma haraji ya yi yawa, amma masu sayayya ba sa samun ƙarin kuɗi. Ƙarfin sayansu ya ragu, kowa yana kuka. Olatunbosun ya bayyana ƙarin farashin da ke shirin yi a matsayin abin takaici. Halin da ake ciki abin takaici ne matuƙa saboda farashin yana ƙaruwa. Masu amfani da gas ɗin a Najeriya na shiga cikin mawuyacin hali saboda ba za su iya samun iskar gas ba, in ji shi. A cewar su, yanzu masu amfani da kayan abinci suna komawa ga itacen wuta, gawayi. Ya kamata gwamnati ta shigo ta rage raɗaɗin da talakawa ke fama da su ta hanyar samar da ababen more rayuwa. A cewarsa, kuna iya tunanin cewa kowane kilo ɗaya na iskar gas da aka sayo a kan 700, haraji zai ɗauki kaso 3.50. Nawa ne ya rage a irin wannan sana'ar, in ji shi. To koma dai menene, 'yan Najeriya dai na ta addu'ar Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kawo ɗauki, domin dama tun farko lokacin da shi gas ɗin ya samu sauƙi, farashin fetur ya tashi, al'umma suna ta tsoron kada kuma sai an raja akan gas ɗin kuma su koma wannan ɓangaren. To Allah dai ba talaka yanda sai Allah kuma ya za a mana shugabanni na gari. Wasu daga cikin ɓangaren malamai dai suna ta addu'a kuma suna ta kiraye kiraye ga al'umma ƙasa da su daure su fara addu'a ta alƙunutu. Duk wanda yake matsala ga 'yan Najeriya, Allah ya kawo musu da shi, wanda kuma zai zama alkhairi, Allah ya kawo shi, koma wane ne kuma ko a ina yake. A biyo ma cikin shirin namu na gaba domin jin wasu sababbin labaran da dumadumin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.